Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Asabar, 1 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. A ranar Talata mai zuwa ake sa ran tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai gurfana a gaban kotu a birnin New York. Gurfanar Trump a gaban alkali zai zamanto na farko da za a gani wani tsohon shugaban ƙasa ya yi a tarihin Amurka. A ranar Juma'a hukumomin kotun suka tabbatar da cewa tsohon shugaban na Amurka zai bayyana a gaban alkali, bayan da masu taimakawa alkalin a ranar Alhamis suka ce Trump ya aikata ba daidai ba kan zargin da ake masa na biyan wata mai shirya fina-finan batsa kuɗin toshiyar baki don ta yi shiru kan mu'amalar da suka yi kafin ya zama shugaban ƙasa, zargin da Trump ya sha musantawa. Ana sa ran idan Trump ya miƙa kansa a ranar Talata, za a masa daidai da yadda ake yi wa duk wani mai laifi, inda za a ɗauki hotonsa da na yatsunsa. Bayanai sun yi nuni da cewa ba za a saka masa ankwa ba, amma zai kasance tare da masu kare lafiyarsa. Ana kuma sa ran a ranar za a bashi ya koma gida. Da yawa daga cikin 'yan Republican da shi kansa Trump sun kwatanta wannan shari'a matsayin bita da kullun siyasa. Alina Habba na ɗaya daga cikin lauyoyin da za su kare Trump a wannan shari'a.
I'm looking forward to seeing what new revelations after almost a decade they think they have.
Ta ce, na zaƙu na ga irin sabbin hujjojin da suka tattara bayan kusan shekaru 10. Kuma dai menene, wannan ba wani abu ba ne illa bita da kulli, tunda an sha yin shari'a akan wannan batu.
Selective prosecution when it's already been prosecuted multiple times and dismissed.
Wani turmutsitsi da aka yi a wajen raba abinci a birnin Karachi mai tashar jiragen ruwa a Pakistan ya yi sanadin mutuwar mutum 11 yayin da wasu biyar suka jikkata. 'Yan sandan yankin da masu ayyukan ceto a ƙasar ta Pakistan sun ce mafi akasarin waɗanda lamarin ya ritsa da su mata ne da ƙananan yara. Turereniyar ta auku ne a ƙofar wani kamfani da ake rabawa ma'aikata abinci yayin da musulmi ke azumin watan Ramadana. Ɗaruruwan mutane ne, galibi mata, suka yi ta turereniya don karɓar abincin, inda wasu da dama suka faɗa wani kwalbati da ke gefen kamfanin, a cewar 'yan sanda. Rahotanni daga Ukraine na cewa Rasha ta yi amfani da wasu makamanta masu tafiyar dogon zango wajen kai hare-hare a yankunan ƙasar ta Ukraine. Hare-haren waɗanda aka kai a ranar Juma'a sun kashe akalla fararen hula biyu, sannan sun lalata gidaje da dama, yayin da 'yan ƙasar ke bikin tunawa da ranar da aka kwato garin Bucha da ya fada hannun dakarun Rasha. Shugaba Volodymyr Zelensky ya kwatanta garin na Bucha da ke kusa da Kiev, babban birnin ƙasar, a matsayin wani wuri da dakarun Rasha suka tafka ta'asa mafi muni tun bayan da suka mamaye ƙasarsa. Zelensky kenan ke kira ga ƙasashen duniya da gudanar da cikakken bincike kan irin ɗanyen aikin da dakarun Rasha suka aikata a Bucha. Makonni kaɗan bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, dakarun Putin suka karɓe Bucha, inda suka zauna kusan tsawon wata guda, kafin daga bisani garin ya sake fadawa hannun dakarun Ukraine, inda aka gano tulin gawarwaki, ciki har da na yara ƙanana da ake zargin sojojin Rasha ne suka kashe su. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kwararru a fannin kare haƙƙin bil'adama sun yi gargaɗin cewa rikicin da ke faruwa a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo zai ci gaba da jefa ƙasa cikin ƙangin wahalhalu muddin ba a daƙile a kuwarsa ba. Kwararrun, waɗanda suka sa hannu a wani binciken matsalar take haƙƙin bil'adama da aka yi a ƙasar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, sun yi nuni da yadda ake take haƙoƙi a fagen siyasa da 'yancin ɗan adam. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin ƙasar ya sa sama da mutum miliyan 6 sun fice daga gidajensu, adadin da shine mafi girma na 'yan gudun hijira da aka taɓa gani a nahiyar Afirka.
Festus Osifo da Abba Koro, cikin wasu mabambantan sanarwa da suka fitar, sun caccaki ƙudurin ministan kuɗin Najeriya Zainab, wato Zainab Ahmad, da ke nanata ganin cewa lallai za a kammala cire tallafin na man fetur gabanin kammaluwar wa'adin gwamnati mai ci. A ziyararsa ta kwanaki 2 a yankin Sahel, shugaban Bankin Duniya David Malpass ya buƙaci ƙasashen yankin Sahel da su yi ƙoƙari wajen shawo kan matsalolin tsaron da suka dabaibaye su don samun ci gaba mai ɗorewa, da nufin yin gogayya da ta.
Su ƙasashe masu tasowa. Ƙasashen na yankin Sahel, ciki har da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, waɗanda suka shafe tsawon shekaru suna fama da ayyukan ta'addanci. Hakan ya tilasta juyin mulki har sau biyu cikin shekarar 2022 a Burkina Faso, lamarin da David Malpass ke ganin wajibi ne su haɗa ƙarfi don magance matsalar. Wasu alƙalma sun nuna yadda kaso mai yawa na mata a Mali suka koma dogara da sana'ar sarrafa man kaɗanya wajen samun kuɗaɗen shiga ko kuma dogaro da kai, daidai lokacin da ƙasar ke kama hanyar shiga sahun ƙasashe mafiya kasuwancin nau'in man. Yanzu haka dai Mali na matsayin jagora wajen samar da man kaɗanyar biye da Najeriya ta biyu, kana Burkina Faso, daidai lokacin da a shekarun baya-bayan nan ake ganin karuwar buƙatar nau'in man. Guda cikin ma'aikatan da ke samar da tsabtataccen man a Mali da aka kafa a shekarar 2003 ƙarƙashin jagorancin matan da ke sarrafa shi, yanzu haka na ɗauke da ma'aikatan dindindin aƙalla 1,000, waɗanda bayanai waɗanda kamfanin dillancin labarai na AP ke cewa ana biyan su albashin da ya kai euro 70 a kowanne wata. Lauyan babban jagoran adawar Senegal Usman Sonko ya yi ikirarin cewa akwai wata manufar siyasa ƙarƙashin hukuncin da kotu ta yanke madugun adawar ƙasar na ɗaurin talala har watanni 2 da kuma biyan tarar dala 330,000 ga ministan yawon buɗe ido na ƙasar sakamakon yi masa ƙazafi. A cewar lauyan wanda ke kare Sonko, ƙarara ya tabbata siyasa na ƙoƙarin illa ga ɓangaren shari'ar Senegal. Sonko, wanda ya zo na uku a zaɓen 2019, magoya bayansa na kallon shari'ar a matsayin wani yunƙuri na hana shi iya tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2024. Rundunar 'yan sandan Kenya ta ce jami'inta guda ya mutu bayan samun raunuka a zanga-zangar da ɓangaren adawa suka gudar a Alhamis ɗin da ta gabata, wadda ta kai ga gama tsakanin masu boran da jami'an tsaro, kuma mutane da dama suka jikkata. Cikin makonni 2 da ake ganin gangamin ɓangaren adawa a wani yunkuri na kalubalantar matsin rayuwar da al'ummar Kenya suke fuskanta. Kowane lokaci zanga-zangar kan juye zuwa rikici tare da haddasa asarar rai. Babban sufetin 'yan sandan Kenya Japhet Koome ya ce yanzu haka akwai jami'an su fiye da 20 da ke jinyar raunuka waɗanda suka samu a haramtacciyar zanga-zangar. Hankulan duniya sun karkata kan Afirka ta Kudu, ƙasar da ake ganin kotun duniya ta ICC na shirin amfani da ita wajen kamen shugaba Vladimir Putin na Rasha, wanda kotun ta fitar da takardar kamansa a ranar 17 ga watan Maris da ya gabata. Alamomi na nuni da cewa ita kanta gwamnatin shugaba Cyril Ramaphosa na halin tsaka mai wuya, lura da yadda jagoran na Moscow ke shirin ziyartar ƙasar a watan Agusta mai zuwa don halartar taron ƙungiyar BRICS. An samu rarrabuwar kai a zaman kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya jiya Juma'a dangane da matakin Rasha na girke wasu ƙananan makaman nukiliya a makwabciyarta Belarus, batun da Rashan ta ƙi tofa, wato ta ƙi tsoma baki a kai yayin tafka muhawarar a zauren. Ƙasashen China da Brazil da ke matsayin manyan abokanan Rasha sun soki matakin karuwa ko kuma bazuwar makamin nukiliyar, sai dai sun ƙi tsoma baki kan shirin na Rasha a Belarus. A ranar 25 ga watan Maris ne shugaba Vladimir Putin na sanar da aniyar girke makaman a Belarus bayan zargin cewa ƙasashen yammaci na barazana ga tsaron ƙasar, batun da ƙasashen suka bayyana da kanzan kurogi. Tawagar lauyoyin da ke kare tsohon shugaban Amurka Donald Trump ta sanar da shirin kalubalantar duk wani yunkuri da ke shirin kange tsohon jagoran daga shirin sake tsayawa takara a 2024. Tawagar ta bayyana cewa tsohon shugaban ya damu matuƙa da matakin lauyoyin na New York da suka bayar da damar gurfanar da shi don amsa tuhuma kan bayar da cin hanci da nufin rufa masa asiri gabanin zaɓen 2016. To yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum.
Rukayya Abba Kabara ke maka barka da warhaka a sabon shirin da ya saba waiwayar wasu daga cikin muhimman al'amuran da suka auku a makon da ya gabata, wato mu zagaye duniya, wanda ke zuwa daga sashen Hausa na RFI. Daga cikin labarin da shirin wannan makon ya kunsa akwai yadda hukumar tsaron sirri ta DSS a Najeriya ta zargi wasu 'yan siyasar ƙasar da shirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. A Senegal kuwa kotu ce ta yankewa jagoran 'yan adawa hukuncin ɗaurin talala na watanni 2. Gwamnatin sojin Burkina Faso kuwa ta dakatar da ayyukan tashar talabijin ta France 24 bayan wata tattaunawa da jagoran ƙungiyar Al-Qaida. Sannan shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ƙi amincewa da kiran ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar game da zaunawa kan teburin sulhu. A farkon makon da ya gabata, ƙungiyar tsaro ta NATO ta caccaki sanarwar da Rasha ta yi a game da jibge ƙwarya-ƙwaryen makaman nukiliya a Belarus don ci gaba da yaƙin da take yi da Ukraine, tana mai bayyana hakan a matsayin rashin tunani. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Sai dai kakakin NATO Oana Lungescu ta ce kawancen na Turai bai ga wani sauyi a game da harkokin nukiliyar Rasha da zai tilasta ɗaukar mataki daga ɓangarensa ba. Tana mai cewa NATO na sa ido don samun fahimtar take-taken Rasha a game da wannan batu. Ta ce sau da dama Rasha ta saba nata ɓangaren na yarjejeniyar kayyade makamai, inda a kwanan nan ta sanar da janyewa daga yarjejeniyar kayyade manyan makamai masu hatsari ta START. A nata ɓangaren, Tarayyar Turai ta bakin jagoran diflomasiyar ta Joseph Borrell ta yi barazanar kakabawa Belarus karin takunkumai idan har ta bari Rasha ta yi amfani da yankinta wajen jibge waɗannan makamai nukiliya, matakin da ya bayyana a matsayin barazana ga tsaron Turai. Ita ko Ukraine kira ta yi da a yi zaman gaggawa a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya don tattauna shirin Rasha na aikewa da kware-kwarer makamin nukiliya makwabciyarta Belarus, tana mai cewa tilasta Belarus ɗin Rasha ke yi akan wannan batu.
Tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro ya koma gida don sake shiga harkokin siyasa, lamarin da ya dagula wa magajinsa Luiz Inacio Lula da Silva lissafi, abin da ke zuwa bayan watanni 3 da barinsa ƙasar zuwa Amurka. Nasir Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Tsohon shugaban na Brazil mai tsatsauran ra'ayi Jair Bolsonaro ya koma ƙasar tasa ce daga Orlando a Florida a jirgin 'yan kasuwa bayan da ya fice daga ƙasar tasa ana sauran kwanaki 2 a rantsar da magajin nasa ranar 1 ga watan Janairu. A yayin saukar tasa akwai magoya bayansa da dama da ke daga tutar Brazil, ɗaya daga cikin alamomin Bolsonaro, a filin jirgin saman don marabtar shi, suna ta rera taken ƙasar duk da matakan da hukumomi suka ɗauka na hana gangami da aka shirya. A yayin saukar tasa, ɗaya daga cikin magoya bayan sa mai shekaru 46, Eva Melgako, ma'aikaciyar kwalliya, ta bayyana cewa ta kasance cikin cikakken farin ciki a wannan rana bisa dawowar tasa cikin ƙasar tasu. Hankali dai ya yi matuƙar tashi a ƙasar, inda gungun magoya bayan Bolsonaro kusan 200 suka taru a filin jiragen sama duk da yawan 'yan sanda da ke aikin hana tashin hankali.
To yanzu kuma sai Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta sanar da cewa akalla mayaƙan Boko Haram 51,828 tare da iyalansu ne suka ajiye makamansu ga gwamnatin tarayyar ƙasar a tsakanin watannin Yulin 2021 zuwa Mayun 2022. Da yake jawabi a wajen wani taron tsaro da kuma tabbatar da adalci da yaƙi da ta'addanci a Najeriya, hafsan tsaron ƙasar Lucky Irabor ya ce bayan waɗannan mutane akwai kuma wasu tubabbin 'yan Boko Haram ɗin su 1,543 da suka fita daga sansanin gyaran hali na Malam Sidi da ke jihar Gombe a arewacin ƙasar. Akwai kuma wasu mutane 1,935 da su ma aka tabbatar da tubansu kuma aka sake su daga sansanin gyaran hali na garin Bulunkutu shi ma a jihar Borno. Yanzu kuma bari mu je Burkina Faso, inda gwamnatin sojin ƙasar ta dakatar da ayyukan tashar talabijin ta France 24 bayan wata tattaunawa da ta yi da guda daga cikin jagororin ƙungiyar Alka'ida. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Burkina Faso, wadda ke fama da matsalar ta'addanci da ta samo asali daga makwabciyarta Mali, ta ce baiwa 'yan ta'adda dama da tashar France 24 ta yi tamkar amincewa da ta'asar da take yi ne. Kakakin gwamnatin sojin ƙasar Jean Manuel Ouedraogo ya bayyana haka ne yana mai nuni da ganawar da tashar talabijin ta France 24 ta yi da shugaban Alkaida ta arewacin Afirka Abu Ubaida Yusuf Al-Anabi a ranar 6 ga watan Maris. Daga Paris, hukumar gudanarwar tashar France 24 watan France Media Monde ta mayar da martani a Wata sanarwa inda ta bayyana matakin gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso a matsayin wuce gona da iri da bata suna, tana mai cewa zargin da ake mata bashi da tushe ballantana makama. Ta kuma jaddada cewa ba kai tsaye aka watsa ganawar shugaban Alkaida a tashar ba, illa amfani da ganawar ta yi wajen tabbatar da cewa kungiyarsa ce ta yi garkuwa da ɗan jarida nan Bafaranshi da aka sako a bakon da ya gabata a jamhuriyar Nijar. Tarayyar Turai ta bakin jagoran diflomasiyyar ta Joseph Borrell ta caccaki matakin gwamnatin sojin Burkina Faso, tana mai cewa babu adalci a cikinsa.
To har yanzu muna Burkina Faso, inda ƙasar ta zama ta biyu cikin jerin ƙasashen da ke fama da ta'addanci a duniya. Ta cikin wani rahoton ƙididdigar yanayin ta'addanci da aka saba fitarwa duk shekara, ya sanya ƙasar a mataki na biyu yayin da aka samu sauƙi a ƙasashen Benin da Togo. Dr. Abba Sadiq, ɗan jarida mai sharhi kan lamuran da suka jibanci ƙasashen yammacin Afirka, ya yi mana tsokaci a kai.
A ta'adiya da ake ciki a nan Burkina Faso ya ci jiki sosai, ba abin da ake iya mishi magani ba ne cikin kwana 2 ko 3. Sojoji da suka yi alkawalin maido lahiya cikin kwanaki, nike tsammani sun yi kuskure a lokacin da suka yi wannan alkawali, saboda ci gaba da ake ciki cikin wahala ake yi shi. Kar a yi tsammani wannan abu Burkina Faso ita kaɗai tana iya kawo bayan shi, sai dai an gama guya. Burkina Faso ta gama guya da Niger, ta gama guya da Mali, ta gama guya da ƙasashen Sahel, kai sai ta gama guya da ƙasashen teku ma, saboda abin ya yi ƙarhin ƙasa guda. Wannan abu tun ba yau ba muna jawo hankalin jama'a cewa ba na ƙasa guda ita kaɗai ba ne, sai an gama gwiwa, sai jama'a kuma sun kama mutane taimako da goyon baya tukwana a samu a jushe shi.
Har yanzu kan batun na ta'addanci, ƙasashen Afirka sun yi kira ga sauran takwarorinsu na duniya da su mai da hankali wajen yaƙi da ayyukan ta'addancin da ya addabe su, musamman yankin Sahel, inda suka shaida wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa Afirka ce ke da kusan rabin kasan hare-haren ta'addancin da ake samu a duniya. Ka misali na da ci gaban labarin.
A jawabinsa, shugaban ƙasar Mozambique ya yi amfani da damar taron wajen shaidawa majalisar cewar al'amarin tsaro ya tsananta a yankin. Kalaman nasa dai sun samu amincewar jakadun ƙasashen Afirka da dama da suka halarci taron, inda suka bayyana irin barazanar da ƙungiyoyin ta'addanci ke yi wa ƙasashensu. Ya ce wata ƙididdiga da aka yi dangane da ayyukan ta'addanci ta duniya ta nuna cewar kaso 48 cikin 100 na ayyukan ta'addanci da aka fuskanta a shekarar da ta gabata a nahiyar Afirka ne, kuma yankin Sahel ne matattara har-haren ta'addanci. Sabuwar ƙididdiga ta ta'addanci da aka fitar a duniya ta ce adadin waɗanda ta'addanci ya shafa ya ƙaru da kusan kashi 2,000 cikin shekaru 15 da suka gabata, kuma a yanzu Burkina Faso ce kan gaba wajen ayyukan ta'addanci a yankin Sahel.
Yanzu kuma bari mu sake komawa Rasha, inda wani sabon rahoto ya ce yawan makaman nukiliya ya karu a shekarar 2022, lamarin da aka yi ittifakin cewa ya wanzu ne da sa hannun China da Rasha, inda ya kara da cewa tun da aka fara yaƙi a Ukraine barazanar nukiliya ta ta'azzara. Michael Kuduson yana ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton da wata ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasar Norway, wato Norwegian People's Aid, ta wallafa ya ce akwai makaman nukiliya da za a iya amfani da su waɗanda suka kai 9,576 a shekarar 2023, abinda ke nufin sun karu daga 9,440 da ake da su a shekarar 2022. Rahoton ya ce waɗannan makamai suna da ƙarfin yin barna da ta kai sama da bama-bamai 135,000 da aka jefa a Hiroshima a lokacin yaƙin duniya na biyu. An wallafa waɗannan alƙalaman ne a daidai lokacin da Rasha ke ci gaba da nanata barazanar amfani da makaman nukiliya. Muddin ƙasashen yammacin Turai suka ci gaba da baiwa Ukraine gudunmuwar makamai don ta kare kanta daga mamayar da ake mata. An danganta karin makaman nukiliya 139 a duniya a shekarar ta gabata da ƙasashen Rasha, inda ya kai har 5,889, sai kuma China, India, Koriya ta Arewa da Pakistan. Kasashen da ke da ƙarfin nukiliya hukumance a duniya kuwa sun hada da Amurka, Rasha, Birtaniya, Faransa, China, India, Pakistan, a yayin da Isra'ila tana da su amma ba a hukumance ba.
To daga wannan labari kuma za mu sake tsallakawa Najeriya, wannan karan kuma a fannin lafiya, inda hukumar da ke yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta ƙasar ta ce cutar sankarau ta kashe mutane 52 cikin jihohi 21 na ƙasar. Wannan dai na nufin kawo yanzu cutar ta zama annoba a ƙasar, la'akari da yadda ta kama mutane 628.
A cewar hukumar ta NCDC, an samu rahoton cutar a jihohin Abia, Bauchi, Bayelsa, Borno, Benue, Ebonyi, Gombe, Imo, Jigawa, Kano, Katsina, Kebbi, Kogi da Nasarawa, sai jihar Niger da Oyo da Plateau da Sokoto da Taraba, sannan jihar Yobe da kuma jihar Zamfara. A Najeriya dai ƙungiyar kwadago ta ƙasar ta janye shirinta na tsunduma yajin aiki a Litinin ɗin makon gobe sakamakon abin da ta kira jan kafar da babban bankin ƙasar ke yi na wadata jama'a da takardun kuɗi, abin da ke jefa mutane cikin wahalhalu. Sai dai kuma bayan tattaunawa da jagororin bankin da kuma yadda ya fara fitar da tsaffin takardun naira ga mutane, ƙungiyar ta NLC ta sanar da janye yajin aikin. Ga dai kalaman sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta NLC, Nasir Kabir.
Kamar yadda 'yan Najeriya suka sani, mun haɗu da ƙungiyar kwadago da wato CBN da kuma shi Emefiele da kansa, mun ce lallai lallai sai ya zo gaban to wannan minista duk a haɗu, wanda ya zo dama mun ba da wa'adi, muka ce idan Allah kai mu Laraba ba wa 'yan Najeriya kuɗaɗen nan ba, ƙungiyar kwadago ta shiga wato yajin aiki. To ina mai tabbatar maka daga ran da muka ba da wannan wa'adi sai suka ce mana su za su shiga su fara ba da kuɗin nan, sun kuma umarni wato duk bankuna su zo su karɓi kuɗaɗe su fara bayarwa. Inda har ya kai ga muka ce ba mu gamsu ba sai in sun fito har sati da Lahadi, wanda mun ga sun fito suna aikin, amma abin da muka zantar shine shawarwarin da suka bayar ba mu gamsu ba sai mun tabbatar da 'yan Najeriya sun ce lallai kuɗi ya fara wadata a hannayensu. To yanzu shine muka kafa wato kwamitinmu, suna bi suna zaga su ga yadda CBN take raba wannan kuɗaɗe inda gaske suke to.
A yanzu kuma sai Sudan inda jagoran gwamnatin sojin ƙasar ya ce nan ba da jimawa ba rundunar sojin ƙasar za ta koma ƙarƙashin kulawar gwamnatin fararen hula. Ga Nasir Sani ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaba Abdul Fattah al-Burhan ya yi wannan kira ne yayin taron inganta fasalin harkokin tsaro da na soji da ya gudana a Khartoum, babban birnin ƙasar. Al-Burhan ya kara da cewa za su samar da kakkarfar rundunar soji da ba za ta yi katsalandan a harkokin siyasar ƙasar ba, wadda al'ummar ƙasar ta Sudan za su yi alfahari da su, musamman wajen tabbatuwar sahihiyar dimokuraɗiyya. Kasar da ta shafe sama da shekara guda ƙarƙashin mulkin soji bayan da dakarun ƙasar suka hambare gwamnatin Albashir, sojin da abokan tafiyarsu ta ɓangaren siyasa sun cimma kwakwaran matsaya wajen samar da wata dama ta komawa mulkin dimokuraɗiyya tare da shirya sabon kundin tsarin mulkin ƙasar wadda za a gabatar a watan gobe. Sai dai kuma duk wani yunkuri da za a yi wajen komawa ga mulkin dimokuraɗiyya zai samu tsaiko in dai har ba iya ƙoƙarin samar da rundunar soji ta bai ɗaya ba a ƙasar tsakanin rundunar sojin gwamnatin ƙasar da wacce tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir ya kafa, wadda mafi yawan dakarunta 'yan Janjawid ne.
Daga Sudan ɗin kuma sai Libya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi jami'an tsaron ƙasar, musamman waɗanda ke aikin kula da shige da fice, da take hakkin ɗan adam da kuma cin zarafi ta hanyar yi wa mata fyaɗe, azabtarwa da kuma bautarwa, musamman akan 'yan gudun hijira. Ga Usman Ibrahim Tunau wanda ya tattaro mana wannan labari.
Binciken ya gano cewa akwai damuwa sosai kan taɓarɓarewa al'amura kan take hakkin bil'adama a wannan ƙasa da ke arewacin Afirka mai fama da rikici. Akwai dalilai da za a yi imani da cewa jami'an tsaron ƙasar da ƙungiyoyin mayaka masu ɗauke da makamai ne suka aikata laifukan yaƙi da kuma cin zarafin bil'adama, in ji masu binciken. Tawagar mai zaman kanta ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya ta ce an kai hari kan baƙin haure kuma a ƙwararren shaidu da ke nuni cewa an azabtar da su a wuraren da ake tsare da su. Mutanen da ake tsare da su ana azabtar da su akai-akai da tsare su ba tare da izini ba, kuma an hana su samun isasshen ruwa, abinci da zuwa banɗaki da kula da lafiya da kuma sadarwa da 'yan uwansu, in ji masu binciken. Kwamitin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kafa kwamitin binciken kwakwaf a shekara ta 2020 domin gudanar da bincike kan take hakki da cin zarafin bil'adama daga dukkanin ɓangarori tun farkon shekara ta 2016. Ƙasar Libya dai ta shiga rudani na tsawon shekaru tun bayan boren da aka yi a shekara ta 2011 wanda ya hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Gaddafi.
A yanzu kuma za mu sake komawa Najeriya, inda hukumar tsaron sirrin ƙasar ta DSS ta ce wasu 'yan siyasa na kitsa yadda za a tabbatar da cewa ba a rantsar da sabuwar gwamnati a ranar 29 ga watan Mayu ba ta hanyar kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. Wakilinmu na Abuja Muhammad Kabir Yusuf ya aiko mana da wannan rahoto.
Sanarwar da hukumar farin kayan ta fitar ta zama wani batun tattaunawa majalisun hutawa jama'a a Najeriya kamar haka.
Already an riga yi zaɓa, mun sami sabon shugaban kasa da muna jira da za a mishi inauguration. So duk wayannan mutane wanda ba sa son zaman lafiya a kasa.
In har da gaske cewa lallai akwai waɗannan mutanen, mafi alheri a kawo su a bindige su a bainar jama'a a tsoratar da sauran mutane.
Tsakanin da Allah dai DSS sun yi aikin su ne. Daɗin abin da DSS sun gano wannan abin kuma sun yi daidai da suka gano dama aikin su.
Jinsin 'yan siyasar ƙasar ne dai hukumar ta zarga da wannan yunkuri. Alhaji Yabagi Sani shine shugaban ƙungiyar gamayyar jam'iyyun adawa a Najeriya.
If they know that the person is doing something that is anti-democracy.
In har hukumar tsaron farin kaya ta tabbatar da wani mutum na wannan yunkuri domin wargaza mulkin demokuraɗiyya, ina gani a dokance ya kamata ta kama mutanen da ke kitsa wannan yunkuri su yi musu tambayoyi, ba wai kawai hukumar ta ba da labari ba, domin babu mutumin da ya fi ƙarfin doka.
Shi kuwa mai shari'a kan al'amuran shafi tsaro Kabiru Adamu cewa yake yi.
A dokar Najeriya babu wani dokar da ta yadda cewa a yi wannan gwamnati. Duk wanda ya shiga irin wannan da niyyar don a samu gwamnati na riƙon ƙwarya, misa iya zargin sa da yi ma ƙasa zagon ƙasa, kuma idan aka kama shi hukuncin da za a mai zai iya kaiwa ga hukuncin kisa.
A ranar 29 ga watan Mayu ne dai za a yi bikin mika mulki ga sabon shugaban ƙasar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
A Senegal kuwa, wata kotu ce ta yankewa jagoran adawar ƙasar Usman Sonko hukuncin ɗaurin talala na watanni 2 bayan da aka same shi da laifin da ake zarginsa da aikatawa. Ga Azima Bashir Aminu da ci gaban labarin.
Lauyan Usman Sonko da ya halarci zaman kotun ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa hukuncin ba zai hana jagoran adawar na Senegal iya tsayawa takarar neman kujerar shugabancin ƙasa a 2024 ba. Guda cikin laifukan da kotun Senegal ta samu Sonko mai shekaru 48 da aikatawa shine bata sunan ministan yawon buɗe ido na Senegal Mame Mbaye Niang, mamba a jam'iyyar shugaba Macky Sall, batun da aka yi tsammanin ya iya katange Sonko daga samun damar tsayawa takara. Baya ga hukuncin ɗaurin talalar na watanni 2, kotun ta kuma umarci Usman Sonko da ya biya tarar sefa miliyan 200, daidai da euro 300,000. Da ba magoya bayan Usman Sonko sun riƙa gudanar da zanga-zangar adawa da matakin tuhumar madugun adawar, wanda suka ce wata manakisa ce ta hana shi iya tsayawa takarar zaɓen. Tun bayan faro wannan shari'a a ranar 16 ga watan Maris, an ga yadda aka riƙa fuskantar tashe-tashen hankula a sassa daban-daban na Senegal, wanda ke kaiwa ga jikatar mutane da dama.
To kafin mu karkare, bari mu tsallaka jamhuriyar Nijar, inda rundunar sojin ƙasar ta ce mayaƙan Boko Haram da dama tare da iyalansu sun ajiye makamansu tare da yin saranda ga gwamnati. Masanin harkokin tsaro a ƙasar Tahiru Gimba ya yi mana ƙarin haske.
Kadiba da Chadi da Nijar da Cameroon, Najeriya, kowane yana da man fetur a jihar. To shine tushen yaƙin Boko Haram, ba wani abu ba ne, ba zancen addini ba ne sam. Zancen yan Boko Haram suna ga aje kayan yaƙi, dole su aje kayan yaƙi saboda abu biyu sa su aje kayan yaƙi. An fatattake su sosai a Najeriya inda cibiyar magana take. An fatattake su sosai a Chadi sai da shiga Najeriya Mariga Idris Deby. To na ta an fatattake su sosai nan kalle sun sha wuta. An ce sun aje makamai Najeriya ba ni gardama, an ce suna aje Chad ba ni gardama, amma Niger to sai an tsaya an bincika saboda tana yiwuwar sun ka sha wahala wurin tushen nasu da a Najeriya an yi musu jaka baya kenan. Dole waɗanda an nan tara su na cikin Niger ko na cikin Chad ko na Kamar dole su aje makamai su komo cikin mutane, don da babu halin su wannan abin su koma yin wanda sun kai na shekarun baya ba su iya shi Najeriya.
Yanzu kuma bari mu karkare da ƙasar Mexico, inda wata gobara da ta tashi a wani gidan yari da ke ƙasar ta halaka mutane 39. Michael Kuduson na da ci gaban labarin.
Hotunan da aka ɗauko daga inda lamarin ya faru sun nuno ɗimbin gawarwaki kwance a wasu shimfiɗu a wajen gidan da ke yankin Ciudad Juarez, ana kuma iya ganin motocin ɗaukar marasa lafiya a kusa da su. Wani jami'in cibiyar horarwa ta hukumar kula da shige da fice wanda ya so a saka sunansa ya tabbatar da adadin waɗanda suka mutu. Kana ya ce mutane 29 ne suka jikkata a lamarin. Ciudad Juarez wani muhimmin